الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي غمر العباد بإنعامه وعمر قلوب العباد بأنوار الدين وأحكامه، وتعاهدهم بما شرع لهم بلطف حكمته وأحكامه، وفدد شهر رمضان بإنزال القرآن وفرضيته وصيامه. أحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه بدوام يدوم بدوامه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في إيجاده وإعدامه. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أبلغ مبلغ عنه لحله وحرامه. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه العاملين بشرائع دينه وأحكامه. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. Huɗuba ta uku a cikin watan Ramadan, wadda ta yi daidai da kwana 10 na ƙarshe, kuma kwanukan da ake itikafi a ciki. Abinda huɗuba ke cewa, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku nemi wanzar da ayyukan alkhairi tun fa'idodinsu ba su zo ba. Ku yi ƙoƙarin bayyanar da ayyuka na alkhairi kamin kuccewarsu. Yanzu kaga in wanga lokaci ya fita, to ba ka iya wani aiki wanda zai cimma na wanga lokacin, sai kuma ya dawo, Allah ya sa kana da rayuwar zuwa kuma ya baka ikon yin. Kaga nan malam nan ɗarat kusan ta yi bayani wanda duk ya haɗe komi da komi, don cewa a biɗi wanzar da ayyukan alkhairi tun ba su kuce ba. Dukiya waɗanda Allah ya ba yau, babu wanda zai cewa ba a da buƙata. In ma duk lokutan da an kayo akwai bukatoci ciki, to wagga ita ce gaba, ita a gaba kwarai-kwarai, abin ya ƙara ƙaruwa. Don haka bayan Allah mu yi ƙoƙarin tura dukiyanmu akawun ɗin lahira, kuma turawa mai gwabi garaɓasa. To Allah ya kama mana, Allah ya sa mu yi. Malam ya ce, ku ribanci zamunna masu daraja. Ribantar kwanuka masu daraja shine yin gaugawa zuwa ga ɗa'a Allah. Duk abin da an ka ce Allah na so a yi na aiki, na jiki ko na dukiya, da duk wani abu da aka buƙata, ku yi ƙoƙarin ku ribance shi. Saboda ku kuna cikin lokaci mafifici, kuna cikin lokaci wanda ya yi kowane lokaci daraja. Kuna cikin wata wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sabkar da Alƙur'ani a ciki. Shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran. Ba haka Allah ta'ala ya ce ba? Don haka wata mafifici.
Allah ta'ala ciki ne kuma ya farlantar da ayi azumin ga masu hankali, amma masu imani. Hankali tare da imani, don hankali in bai da imani bai da amfani gare ka a lahira kam, sai dai amfane ka la'alla duniya. Amma amfanin hankali to ya haɗu da imani. Abin da Allah ka so ka yi, wanda baya so ka bari. Kuma kada ka yi tsoron talauci don ka taimaka ma al'umma. A yi ta yi. Ku azumce shi yadda ya dace a azumtai, ba kuma a yi azumma a ɗora tsegungunma ba. Ana azumma ana maganganu waɗanda ba su dace ba, kada a yi wannan, ko ayyuka da ba su kamata ba. Ku tsare gaɓuɓuwanku ga saɓo da duk aikin zunubi. Ku raya wannan lokacin da ɗa'o'i cikin waɗannan lokutan mafi kyau. Ku tsare harsunanku a cikin wannan watan daga giba da annamimanci da ƙarya da ƙirin ƙarya. Ka san kalmomin Larabci, wato kalmomi na wanda ba kowane irin yare ke iya fassara su ba, sai dai a kwatanta kawai. Ita dai giba Hausawa mun santa. Ambata ɗan uwanka ko da da abin da aka gare yana da niyyar ka munana mashi. In dai ba buƙatar shari'a ta buƙaci wannan ba, wannan kuma ba aikin ka na ba, aikin shari'a na, an ta baka umarnin ka faɗi wannan. Mun ka duba cikin littattafan addinin Musulunci, akwai wuraren da an ka halatta a yi giba kuma halal, amma dai a duba da kyau. Da annamimanci gamin waɗa, ku kare harsunanku da annamimanci da ƙarya, faɗin magana abin da ba a yi ba. Ko da ga wani kajiya faɗi maganar da ba ta da tabbas, ka taho ka nanata ta, kai ma maƙaryaci ne. Kuma da ƙirin ƙarya wanda wani shi ka ƙirawa da kai ne, don ɗaya cimma wata buƙata da yaka ganin guri ne na cika gare ta. Ku ciyar da abinci a cikin wannan watan. A yi kowace sai an yi magana abinci ko? To Allah ya sa mu jiya. Ku ciyar da abinci a ciki, ku yi sadakoki a ciki ga talakawa da kuma marayu. Talakawa da marayu, duk waɗannan mabukata ne. Huɗuba ta ci gaba da cewa wannan wata ne wanda masu azumi ke farin ciki. Don mai azumi zai farin ciki a cikin wannan watan. Kuma bawan Allah mai aiki shi kuma zai huta. Bawan Allah wanda ke aikin addini to zai huta. Wata ne wanda nafilfili ne kamar farillar watan da ba shi ba. Nafilar da ka yi kowace iri abin da ba farilla ba, to matsayin farilla an ka bata. Ita kuma farilla daɗa in ka aikata ta ciki kamar yadda shari'a ta ba da umarni, za a lunka ma linkin bilinkin. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Aikata sabo a cikin wannan wata yana cikin abubuwan da ke halakar da mutane, waɗanda ke kakkarya wa al'umma, su kakkarya tattalin arziki, su yamutse zama lahiya, Duk wani abu na alheri su hana shi. Don haka sabon Allah Tabaraka wa Ta'ala aibi na da yawa wanda ba ga mai shi kawai zai tsaya ba. Waɗannan zamunna masu daraja, to ina masu neman waga ganima? Ga wata babbar riba ta samu. A zazzare damtse, a kammala ayyukan azumi da kyau, ibadodi na jiki kuma waɗanda ba shi ba da na dukiya a kammala don a samu babban rabo. Lokaci na na awon kaka, waɗanda Hausawa sun san abin da aka ce ma awon kaka. Sadda abu yake da sauƙi ka abin nan, ka tanadai kamin ya yi waya. Huɗuba ta ci gaba da cewa waɗannan lokutan kasuwanci na masu riba. Ina masu neman riba? Huɗuba haka da haka nan. Lokaci ne na sana'o'i masu riba. Ina masu neman riba? To ku ɗibi dukiyoyinku, ku taimaka ma mabukata. Akwai tsananin buƙata a cikin ƙasar nan. Ya kai mai aiki, ya kai mai yin aiki, wannan lokacin ƙara guzurinka na da kuma lokacin jin daɗi. In ma sadaka ka kai kowace rana ta 10,000, kaga abin buƙata ta, don babu lokacin da shari'a ba ta da buƙatar taimako. To yanzu ko ka kai miliyan sai ka lunka 100 kenan ko? Kaga ka ƙara guzuri kuma. In wasu ayyuka ka kai, ka ƙara lullunkawa ayyuka na alkhairi. Kuma ana ƙaddara wasu baiwawwaki, wasu darajoji, wasu matsayoyi ga masu aiki. Rannan kuma wannan cikin waɗanga lokutan Allah ka sa a ƙara ma wani rank, a ƙara ma wani matsayi. Mun dai san musulmi su ma suna da wannan ko? A lokacin da za mu haɗuwa nan mu yi sallah, hadisai sahihai sun tabbatar da daraja 25 ko da 7. To ba wai ana hanin kowa da kowa duk ɗaya ba. Ko 27 an ka baka, an ka ba wani 27, to yana yawa guda ɗi ne cikin 27 nan ya yi miliyan naka. Ba wai irin wannan na ba da ake tunani, gwargwadon imaninka. Haka nan Allah Tabaraka wa Ta'ala zai baka wannan kyautar. Malam ya ce, ina jikunkuna masu aiki, ina jikunkuna masu aiki, su yi tsaye su yi aiki, ga lokacin yi nai. Ina halussa, ina harsuna lalatattu masu baza'a su faɗi abin da suke so. To ga lokacin kamewa, ana son a shirya da mahalicci, a samu garaɓasa. Ina zukata masu jin tsoron Allah, ina wuyoyi masu ƙanƙantar da kai ga Allah, nafiloli da sauransu. Ina masu yin ƙoƙari ga hasken wannan watan, wannan watan da Allah ya samu haske tas tas tas. Ina masu ƙoƙari a ci gaba da yi, a yi ta ƙari.
Ina masu yin guzuri saboda maganin duhun kabari? Ina masu tanadi da ayyuka salihai don yinin tashi da watsuwa? Ko ina a tashi a yi ta yi, ko ina yi akai, duk dai a game wuri guda. Ina suke? Kwanuka ne mafi yawansu sun hurci da darrai, amma muna nan ko oho, ba mu damu ba. Ga 10 ɗin ƙarshe sun huskanto, ta akwai mai falkawa don ɗaukaka ga, ya falka don ya gano wanga abin, wanga garaɓasa saura, kar ta hurce shi, ko kuma shi game duk abin da ya yi niyya yi tun na farko har yanzu ya bai. Shin lokaci bai yi ga masu musulunci da imani su samu ribar ɗaukaka ga wannan zamani ba? Lokaci shin bai yi ba su samu dama ta ayyukata yin wasu abubuwa waɗanda an alheri, waɗanda za su zama abin murna gane su, zaman su alƙiyoma cikin aljanna Allah abada? Shin masu hankali da hankuri, shin lokaci bai yi ba gare su su zabura don yin aiki don gidan aminci a cikin darrai da kwanuka dukkansu, da dare da yini, waɗannan asirrai da a cikin wannan wata da haska kai a cikin darrai da kwanuka, su yawaita ɗiyanta bayi ya daga wuta. Lokacin da ake yawaita ɗiyanta bayi daga wuta, su yi ƙoƙarin samun wannan lokacin. Shin bai yi daɗi ganawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin waɗannan kwanuka ba, kuma lokacin jijjihi ka kai kwananka? Sai wanda an ka ana tashi a yi ta tahajjud, to ganawa ta aka yi da Ubangiji, don haka aka ana biɗar ka yi aiki mai kyau. Me shi gaugawa karɓawa addu'o'i a cikin lokacin buɗin baki? Kai tsaye za a karɓa addu'arka in dai ka yi azumin nan da kyau. Lokacin nan shin bai yi kyau ba na azumi da ƙiyamun laili da zikiri da istighfari? Shi da lokaci mafi kyau. Wal mustaghfirina bil ashar. Da roƙon aljanna da neman tsari ga wuta. Lokaci bai ba? Lokaci yayi. Allah ya sanya ni da kowa daga cikin waɗanda sun ka tuba kuma sun ka koma ga Allah. Kan mu tuba kuma mu koma walwalewa. Tuban nan dai ya zan taubatan nasuhan, muna roƙon Allah ya sanya mu ciki. Wa Allah ya muna gafara da baiwa ta da karimci ne. Ko muna roƙon Allah ya muna baiwa da ɗiyanta wa wuyoyinmu daga wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, in bayina sun ka tambaye ka daga gare ni, shin Allah kusa yake mu yi ta kuwa da Allah ya ji mu? Allah ce, a'a, gaya masa ni kusa nake. Ina karɓa addu'a duk wanda ya roƙa, inda ya yi ta cikin ƙa'ida. Don haka su nemi karɓawa ta, su yi imani da ni, ya yi a shiryar da su, su samu hanya wadda za ta sa a karɓi addu'ar. Aisha ta fitar da kasance in Wata Ramadana ya shigo, 10 ɗin watan Ramadana sun ka shigo, to zai rayar da dare gaba ɗaya, bai kwana, ibada ɗaya yake, ya tayar da iyali nai, kuma ya ƙoƙari, kuma ya ƙaurace ma mata, jaddal mi'izar, shaddal mi'izar. Wannan wani karin magana na ƙaurace ma mata. Muslim ma ya fitar da hadisi duk da ruwa Aisha ta radiyallahu ta'ala anha cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin ƙoƙari sosai a cikin Qur'ani na bayani. Mu jiya mu yi aiki da shi, ya Allah. Ina faɗin wannan magana ta, ina roƙon Allah mai girma ya mini gafara, kuma ya muku gafara da dukkan al'umman musulmi gaba ɗaya. Ku nemi Allah gafara, Allah mai gafara na mai rahama. Qumu ila salati yarhamukumur Rahman. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي غمر العباد بإنعامه وعمر قلوب العباد بأنوار الدين وأحكامه. وتعاهدهم بما شرع لهم بلطف حكمته وأحكامه. وفضل شهر رمضان بإنزال القرآن وفرضيته وصيامه. أحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه يدوم بدوامه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في إيجاده وإعدامه. وأشهد أن سيدنا محمدا نبينا وسيدنا عبده ورسوله أبلل المبلغ فيه للحلال والحرام. اللهم صل عليه وعلى عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه العاملين بشرائع دينه وأحكامه. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واستبقوا الخيرات، واستبقوا الخيرات قبل فواتها، واغتنموا أزمنة الفضائل ومسارعة في الطاعات، فإنكم في أفضل أوقاتها. إنكم في شهر أنزل الله فيه القرآن وفرض صيامه على أولي الألباب من أهل الإيمان، فصوموه حق الصيام، وصونوا جوارحكم فيه عن المآسي والآثام. واعتمروا بالطاعات أوقاته الحسان، واحفظوا ألسنتكم فيه عن الغيبة والنميمة والكذب والبهتان، وأطعموا فيه الطعام، وتصدقوا فيه على الفقراء والأيتام. شهر يفرح فيه الصائمون ويريح فيه عند الله العاملون. شهر نوافله كفرائل غيره من الشهور. شهر نوافله كفرائل غيره من الشهور، وفرائده مضاعفة على فرائل غيره من الأجور. وارتكاب المعاصي فيه من المهلكات القاسمة للظهور. هذه الأزمنة الفضائل، فأين المغتنمون؟ هذه مواسم الخيرات الرابحات. هذه مواسم التجارات الرابحات، وأين الطالبون؟ فيا أيها العامل، هذا أوان ازديادك واستمتاعك. يا أيها الغافل، هذا وقت تيقظك وإقلاعك. شهر تنال فيه المطالب وتقاض فيه على العاملين المواهب. أين الأجسام العاملة؟ أين الشفاه الزائلة؟ أين الشفاه الذابلة؟ أين القلوب الخاشعة؟ أين الأعناق الخاضعة؟ أين المجدون في غرة الشهر؟ أين المتزودون فيه لظلمة القبور؟ أين المستعدون فيه بالأعمال الصالحة ليوم البعث والنشور؟ مضى أكثر أيامه ولياليه ونحن غافلون. وأقبل عشره الأخير، فهل يتنبه لشرفه المتيقظون؟ أما آن لأهل الإسلام والإيمان أن يغتنموا شرف هذا الزمان؟ أما لهم أن ينتهزوا فرصة هذا الإمكان؟ أما آن لأهل العقول والأحلام أن ينهضوا للعمل لدار السلام في ليال وأيام؟
كلها أسرار وأنوار. في ليال وأيام بكثرة فيها العتق، في أيام يكثر فيها عتق الرقاب من النار. ما ألذ مناجاة لله فيها عند الأسحار، وما أسرع إجابته الدعوات عند الإفطار، وما أحسن أوقاته من صيام وقيام وذكر واستغفار وسؤال الجنة والاستعاذة من النار. جعلني الله وإياكم ممن تاب وأناب وغفر لنا بمنه وكرمه ومن علينا بعتق الرقاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أخرج البخاري ومسلم عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل عشر من رمضان أحيا الليل وأيقظ أهله وجد وشد المئزر. وأخرج مسلم أيضا عنها رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره، وفي العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. بارك الله لي ولكم في القرآن ونفعني وإياكم بما فيه من البيان. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولكافة المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.